Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa masu sauraro a duk inda suke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa a wannan karatu da muke yi. Wannan shine darasi na 7 daga cikin darussan da muke yi na hukunce-hukuncen azumin Ramadan. Mun ba da muhimmanci akan bayani akan hukunce-hukuncen azumin Ramadan saboda muhimmancin da yake da shi, saboda abubuwan da suka ɗamfaru da rayuwarmu da kuma rayuwar iyaye mata, musamman a cikin watan azumi na Ramadan. Darasinmu na yau za mu yi bayani ne akan sharuɗa na azumi, sharuɗan da sai sun cika sannan azumi yake zama wajibi akan mutum. Sharaɗi na farko shine musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa buniyal islam ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Wannan shaidawa ba wanda ya cancanci a bautawa da gaskiya sai Allah maɗaukin sarki shi kaɗai tilo, kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne Allah ya aiko shi, kuma bawa ne na Allah maɗaukin sarki. Ya ma daga cikin sunan da ya fi so ma ya fi so a kira shi da Abdullahi. To idan mutum bai ƙudurce wannan a zuciyar shi ba, idan mutum bai yarda da wannan a cikin zuciyar shi ba, ko ya yarda a zuciyar shi amma bai furta da bakinsa al'umma sun ji ba, to wannan ba kiran shi musulmi. Domin idan ka zama musulmi a cikin zuciya kawai ba wanda ya sani, to su al'umman da suke tare da kai ba su san cewa ka zama musulmi ba. Allahumma sai dai idan an haifi mutum a cikin musulunci, to gaba ɗaya shi dama musulmi ake haihuwarsa, to bai da buƙatan a wannan ɗin. Amma idan mutum musulunta zai yi, to dole ne sai ya furta bayan ya ƙudurce a zuciyarsa, sannan kuma ya furta da bakin shi, sai kuma gaɓoɓinsa su fassara abin da ya furta ɗin nan. Inda mutum zai furta da bakin shi amma bai ƙudurce a zuciyarsa ba, to wannan ya zama tantagaryar munafiki, so wannan ba musulmi ba ne. Ma'ana sharaɗi ne a musulunci, yashtaratu al-islam fi wujubi sawm wa sihhatihi al-islam. Wajibi ne mutum ya zama azumin shi kafin ya zama wajibi kuma ya inganta, to sai ya zama musulmi. Don haka kenan wajibi azumi bai zama wajibi akan kafiri ba, kuma idan ya yi azumin ma wannan azumin bai inganta ba kuma ba a karɓa ba. A nan za mu ga shin kafirin da yake na asali ne, akwai bambanci tsakanin shi da kafirin da ya zama ya yi ridda. Ma'ana murtad shine mutumin da yake musulmi ne, sannan daga baya zo ya bar addinin musuluncin ya kuma ce bai yarda da shi ba. Nan akwai bambanci tsakanin mutumin da yake musulmi ne amma baya aikata wasu abubuwa na musulunci, amma bai ce shi musuluncin ƙarya ba ne, wannan hukuncin shi daban, ba a kiran shi murtaddi. Amma wanda ya fito ya ce ya bar addinin musulunci, to wannan murtaddi ne. Ya azumin shi zai kasance? Idan musulmi, idan kafiri na asali ya musulunta, shin zai rama azumin da ya shuɗe shi A lokacin da yake kafirci ko ba zai rama ba? To a nan malamai duka sun ittifaƙin cewa ba zai rama azumin da ya shuɗe ba. Misali, mutum ɗan shekara 30 ba musulmi ba ne, sai ya zo ya musulunta. Idan ka ƙebe daga shekara 30 ɗin nan, ka ƙebe shekara 15, ya shekara 15 yana baligi, to wannan shekara 15 ɗin ya zai yi da su? A ba zai rama azumin ba, kamar yadda muka yi bayani a darasi da ya shuɗe cewa al'islamu ya jibbu ma qablahu. Daga lokacin da mutum ya musulunta, to shikenan musulunci yana kakkaɓe ya yanke abin da ya zo, abin da aka yi kafin lokacin shi, ma'ana yana yafe abin da aka yi ba a lokacin shi ba. Abu na biyu, qada'ul kafir lima madha min ayyam shahr Ramadan idza aslama athna'uhu. Misali, na sake kawo wannan saboda kullum muna cikin wannan al'amari, ana cikin azumi, zaka ga wani ya zo ya musulunta, wani sai an kwana 10, wani sai an kwana 15, wani sai an kwana, wani an kwana 4 ko 5, ana cikin azumi sai mutum ya musulunta. Wannan yana ɗaure wa waɗansu kai, yaya mutum zai yi? To idan mutum ya musulunta a cikin azumi, an yi kwana 1 ko 2 ko 3 ko 4, kuma da rana a lokacin an samu kaman awoyi wajen 12 ko ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 4, sai ya zo ya musulunta, to ya zai yi? Daka idan mutum ya musulunta a cikin watan azumin Ramadan, to kwanakin da suka shuɗe kafin ya musulunta ba a lissafa da su, ba kuma zai rama su ba. To sai ya rage wannan yinin da ya zo ya musulunta a cikin shi fa. Wannan yinin da ya musulunta, malamai sun yi ittifaƙin cewa daga lokacin da ya musulunta zai kame bakinsa. Daga lokacin da ya musulunta sai ya kame bakin shi, ba zai ci wani abinci ba, ba zai sha abin sha ba har rana ta faɗi. Saboda haka gobe, yau da daddare kenan, sai niyan yin azumi wanda zai yi daga nan kuma har a kammala. Saboda haka wannan shine abin da malamai suka tafi a kai. Idan muka ɗauki wani ɓangaren kuma, shine azumin kafiri wanda yake na abin da ya ragu daga cikin watan azumin Ramadan. Misali, mutum ya yi kwana, an yi kwana 10, 15 ko 20, sai ya zo ya musulunta. To wannan kwana 10 da ya rage ai azumi, wannan ya zama wajibi a kai shi. Sai dai idan yana halin rashin lafiya ko kuma yana halin tafiya, to wannan shine zai rama su, kamar yadda aya ta riga ta bayyana mana a can a baya. To wannan abin da ya shafi tsantsan kafiri kenan. Amma idan ya zama cewa wato wanda ya musulunta, wanda ya zama wanda zai yi azumin ya shiga musuluncin kafiri ne, amma ta ridda da yi. Idan asalama murtad, wanda yake murtaddi ne, dama musulmi ne, sai ya ridda, sai aka samu shekara 1, shekara 2 zuwa 3, sai kuma ya dawo cikin hayyacin shi, sai ya dawo ya sake karɓar musulunci. To wannan shekara 2 ko 3 da ya yi, shin zai rama azumin ko ba zai rama su ba? Malamai suka bayyana cewa a ya riga ya ridda, wanda ya ridda kuma aikin shi ya riga ya ɓaci, saboda haka ba batun ramuwa. Duk abin da ya yi na musulunci a wancan lokacin ya riga ya rushe. So yanzu shi ma hukuncin shi hukuncin wanda bai taɓa yin addini ba ne ya shigo. Sai dai idan ya musulunta, a lokacin da ya musulunta akwai azumi, yana ɗauke da azumi, ya yi ridda a wancan lokaci, to sai ya zo ya musulunta. To yanzu wannan azumin kawai wanda yake ɗauke da shi, kamar yadda wasu malamai suka faɗa cewa shi ne zai rama. Amma magana mafi inganci, ai yana ridda wannan azumin shi ma ya lalace. Amma tun da ya riga ya ɗauki niyya, sai malamai suka ce shi wannan shi guda ɗaya ɗin zai rama shi. Saboda haka wannan shine abin da malamai suke bayani a kai.
To daga cikin sharaɗi na azumi wanda idan mutum ya zama azumi yake zama wajibi, mun ce musulunci. To bayan musulunci abu na biyu shine balaga. Shine azumi baya zama wajibi akan yaro ƙarami sai idan mutum ya balaga, shi da ya zama mukallaf kenan. Idan bai zama mukallafi ba, Allah bai ɗora mishi wannan azumin ba. To a nan ma akwai abubuwa da dama da ya kamata wato mu sani mu kuma yi amfani da shi. Kuma ina fata yara matasa da kuma 'yan mata su saurara da kuma iyaye, domin wannan yana faruwa a kowane lokaci. Muna samun yaro namiji ya balaga, mace ma ta balaga. To in ba a kiyaye ba sai mutum ya balaga kuma bai bi ƙa'idoji na addinin musulunci ba. Saboda haka idan mutum ya balaga, daga lokacin da ya balaga azumi ya zama wajibi a kan shi. Kuma ana umarnin yaro wanda yake ƙarami ne kuma zai iya yin azumi ba tare da ya sha wahala ba, ba tare da an uzura mishi ba, don saboda ya zama ya koya, ya zama jini da tsoka kafin ya girma ya saba da shi. Wannan duka malaman mazhabobin guda huɗu sun yarda da cewa haka ne za a koyar da yaro wannan. Amma idan yaro ya balaga a tsakiyar azumin watan Ramadan, an yi azumi shi ma kaman wanda muka yi bayani, kaman na wanda ya yi kaman na wanda ya musulunta. Yaro ya balaga, azumi yana da kwana 12. Kaga kwana 12n nan da suka wuce yana ƙarami, so ba za a ce mishi ya rama su ba. Amma shauran kwanaki da za su zo, to wannan zai rama su, zai rama wannan azumi. Saboda haka ba za a tilasta shi a ce wancan kwanaki shikenan ya je ya rama ba, amma wannan kwanakin da suka zo mishi gaba ɗaya to zai rama su. Idan yaro ya balaga da rana alhalin yana cin abinci, misali alaman balaga kamar yadda aka faɗa shine ya kwanta yana bacci da rana sai mafarki ya sadu da mace. To saboda haka kaga balaga ta zo kenan a wannan lokacin da ya taɓa yi, shine mafarkin shi na farko yana kwanciya da mace misali. To ya balaga kenan, yana tashi yana wanka, to abin da zai yi, zai kame bakin shi daga cin abinci, dole ne. Sai dai zai rama wannan azumin ko ba zai rama ba, malamai sun yi ƙaula ne akai. Amma mafi ingancin magana shine wannan azumin da ya tashi akai, wanda ya balaga yana kai shi, so ya rama shi, saboda zai zama shine ya zama a aslam. Sharaɗi na uku da azumi ke zama wajibi a kan mutum shine hankali. Saboda haka hankali idan babu shi to babu wata ibada da Allah maɗaukin sarki ya ɗora wa mutum. Wannan shine darasin da za mu yi, darasinmu na 8, idan Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko, daga cikin wato waɗanda azumi ke zama wajibi a kansu. Na farko musulmi, wanda ba musulmi ba azumi baya zama wajibi a kan shi, in ma ya yi to ya yi aikin banza, ba za abin nan ba. Na biyu shine muka ce a baligi, balagagge. So yaro ƙarami a azumi bai zama wajibi a kan shi. Na uku shine muka ce hankali, wanda shine za mu yi a darasi mai zuwa insha Allah ta'ala. A nan muke ganin za mu sa labule. Allah maɗaukin sarki ya taimaka mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.